Ga tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, kana memba na association, sai aka ce ka biya registration na subscription ₦10,000. In baka biya ba, sai aka ce bayan wata ɗaya za a ƙara ya kai 15,000. A nan ya halatta ko bai halatta ba? In ka biya subscription fee na association ɗinka ko society naka, kana injiniya ko veterinary doctor ko MBBS ka karanta, ko kai lauya ne, ko kuma kai computer scientist ne ko accountant, sai aka ce ka biya membership na subscription annually ₦100,000, amma da baka biya ba, bayan lokaci sai aka ce za a ƙara, sai aka ƙara ya kai 110,000 misali, ko ka biya 10,000, bari mu ce 10,000, amma in baka biya bayan wata ɗaya ya zama ₦12,000. Na'am? Eh, yana cikin ka'idarsu. Me yasa ya halatta? A ƙa'ida, a magana mafi inganci na Majma'ul Fiqhil Islami shine ce haka bai halatta ba. Fatawa ta malamai baya halatta. Suka ce in akwai yadda za ka yi ka kauce wannan, dole ka kauce. Na farko, kar ka yadda ka fada tarkon ƙarin, ka biya da wuri. In bai yi ba, idan aka zo aka sa tarkon, ka biya su iya 10,000, kar ka ƙara ƙarin. In aka tsananta suka ce zai yi kai aikin ka ba membership din, eh, to je kai aikin ka, ka rabu da su. In ba zai yi ba, zai affecting performance ɗinka rashin membership, sai ka biya a babin larura. Amma su da ka bayar, kana fatan zunubin akan su ne ba akan ka ba. Don haka Majma'ul Fiqhil Islami da irin su Sheikh Munajjid dukkanin sun yi fahimta akan bai halatta ba. Har irin delay na school fees da ake wa ɗalibai, late registration, a magana mafi inganci barinsa shi yafi alkhairi. Ka biya kuɗi 100,000, in an zo late bayan sati ɗaya za a ƙara 10,000, bayan sati 2 za a ƙara 20,000. Har ga Allah yana cikin ishkaliyat da zai wahala mutum ya fita daga cikin riba. In akwai ta'aziri da ake so a tsoratar da ɗalibi, sai a duba wata hanya da za a masa ta'aziri, wato in ana ga akwai ganganci. Amma ka'idan bashi da jinkiri ga wanda yake ɗan talaka ba a so. Wanda fa bai biya kuɗin makaranta ba, kana ga gangan yaki? Zan ki biya this week 100,000, next week na biya 120,000, ina da kuɗin? Ai ba zai yiwu ba. In ka ga mutum bai biya, bai da shi ne. To wanda bai da shi, me yasa aka ƙara masa in tausayinsa ake ji? Ya shiga babin azzul. Don Qur'ani ya ce fa nadhiratun ila maisara aka ce. Ko me yasa za a ƙara masa? Wanda bai da halin biya, a ƙara masa time, a hankali ya biya. Me yasa ba mu da irin wannan tunanin? Wanda yake ɗan talaka bai da halin biya, kuma ka sake ƙara masa wai saboda ya yi latti bai biya ba. Ita makaranta ba ta duba wata hanya in tana ga akwai ganganci ta magance ba? Sheikh Munajjid rahimahullah, hafizahullah, da makamantan malamai duka suna da fahimtar wannan yana iya zama riba idan aka yi wasa. Min babil misal, again, mutum ne yake son credit na waya, sai ka are credit na waya na ₦200, sai aka ce za ka biya 220 bayan lokaci, sai ka yi wannan. Shin riba ne ko ba riba ba? Ikhtilafukum ikhtilaful ulama, saɓaninku shi ne saɓanin malaman, amma a magana mafi inganci wannan ba riba ba ne. A magana mafi inganci shi ba riba ba ne. Majma'ul Fiqhil Islami da ke Jidda ita ce cibiya ta OIC gaba ɗaya ta fatawa. A lajinan akwai ƙasashen musulmai guda 57, kuma duk zaman da suka yi akan samu malamai akalla 65 na duniya da suke zuwa su zauna su yi fatawa. In ka duba fatawarsu daga shafi na 109 zuwa na 142, sun ce wannan a magana fikanci ba riba. Dalili shine mu kiyaye kaman haka: ya halatta dan an samu kadara ɗaya da farashi biyu. Yanzu na shigo masallaci, na ga mai sai da turare a bakin masallaci. Zai yi ka je sayan kwalban turare iri ɗaya. Akwai turare mai suna Fantami, ana sai da shi a Makka da Madina. Na san kun ga bidiyon Balarabe yana ta yi. Ko last week akwai wanda ya siyo turaren, ya ce ya je Makka sai aka ce ga turaren Fantami, shi ma sai ya siyo guda biyu, ya ce zai kawo mun ɗaya. To ina jira ya kawo mun tsaraba.
Da ka je sayan turare, nawa ne? Sai kuka tsadance, sai aka sayar maka 110,000. Bayan ka wuce, sai wani ya zo, shi da ya tsaya aka yi ta ciniki, sai aka bar masa a 100,000, 100,000. Bambancin kai da shi ne aka samu dubu. Wannan riba ne? Ka tara ɗan taxi, bar wannan, ga wani misali. Ka tara ɗan taxi daga nan Annur ya kai ka Life Camp, sai ya kai ka akan ₦1,000. Da ya dawo nan, sai wani ya tare, sai suka tsadance a 2,000, sai ya kan shi Life Camp a 2,000. Kana koma, nawa ka biya? 2,000. Ni fa 1,000 biya. Wannan bambancin ya ci riba? Ka'ida, ita waya ba product ba ne, service ne. Akwai bambanci tsakanin product da kuma service. Yana halatta abu kadara ɗaya ne, amma farashinsa ya zama biyu na sai da shi. Kowa da yadda zai negotiating a sayar masa. So a ka'ida suka ce ita waya service ne. Tunda service ne ake yi, kai ka amince da zaka sayi wannan, ai ba wani abu ka saya na kadara bare ka ce an kara maka riba a kai. Kuma na biyu, ba loan ka karɓa ba zai zama kuɗi. Ba loan ba ne, mu kiyaye. Wannan service ne, ba loan ba ne. Don aka a fahimta na Majma'ul Fiqhil Islami, a fatawarsu daga shafi na 109 zuwa 142, suka ce a jumhur na malamai suna ga wannan ba zai zama riba ba, don saboda service ne, amma akwai deferred payment. Payment din ake iya deferring. Ai babi ne na kasuwanci. A ka'idan kasuwanci akwai almudaraba, akwai almusharaka, akwai almurabaha, akwai al'ijara, akwai al'istisna, akwai as-salaf. Duka babi ne. Kuma a babin farashi yana iya sabawa daga ainihin service zuwa me? Zuwa ga wani service. Service yana iya sabawa. Shi yasa wanda suke ko sati ɗaya da ya wuce, wani daga cikin gwamnoni a Najeriya da yake mai ƙoƙarin addini ya kiran a waya, ya ce ya je zai karɓi bashi a banki na Musulunci, yana da sha'awan sayan wani abu da bai da kuɗi, amma da yake mai kwatanta bin doka ce ta Allah, yana ƙoƙarin haƙuri da abin da Allah ya bashi na halal. Sai ya ce shi ba zai karɓi abu da riba ba, kuma bai da kuɗin da zai iya yin wannan abin, kuma ya tabbatar da cewa iya da buƙata. Sai ya je bankin Musulunci, sai ya ce za su saya masa, sai suka yi a magana za su saya masa abin da yake buƙata, amma sai ga kuɗin da suka sa ya fi kuɗin da ake sayarwa a kasuwa. Misali, abu zai saya miliyan 100 a kasuwa, su sai suka ce miliyan 105. Shin wannan riba ne? Sai in ce ba riba ba ne. Ai in ka duba, akwai babi da ya shafi babi na mudaraba, akwai babi na murabaha. Babin murabaha, za su iya sayan abu yanzu, su suka mallaki misali mota ko gida, sun saye shi miliyan 100 yadda kai ka taya, sai suka ce za su sayar maka shi akan miliyan 105. Ai a yanzu ba interest suka ƙara ba, riba suka ƙara. Bai koma babi, don yanzu ba wai kai suka ba kuɗi suka ce ƙara ba, su za su saya. Idan suka saya, sai na sayi littafin nan ₦10,000 misali. Bayan na saya, kai kana so, sai in ce maka to zan sayar maka 12,000, amma za ka biya ni bayan wata da. Ya zama riba? Bai zama ba. Ai ya zama murabaha ne. Shine ni yanzu bankin shi ya mallaki kadarar, kuma shi ma sai ya ci riba ya sayar maka. To anan bai zama wani abu ba.